Jama'a, wannan maganar da ake da gaske ne? Takalmin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi ɗan adam daraja? Yanzu ita ce topic ɗin da kuka ɗauko kuka saka a social media kuke yi. Abin da yake damuna shine ban san wani saƙo ake so a isar wa duniya akan wannan magana. Abin da na sani shi ka sani. Duk duniya Allah bai taɓa halittan abin da ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja. Haka na san takalmin Annabi na da daraja, hulan shi na da daraja, rigar shi na da daraja, takwabin shi na da daraja, dokin shi na da daraja, iyalan gidan shi na da daraja, wanda ya zamani da Annabi Muhammad yana da daraja, wanda ya gan shi idan shi ma yana da daraja. Abin da na sani, Annabi mai daraja ne kuma dan masu daraja kuma ya fito daga gidan daraja, sannan duk wanda yake son Annabi shi ma mai daraja ne. Amma yanzu abin da kuka ɗauko kuke tattauna ta shine takalmi, takalmi, takalmi. Ko abin da al'umman musulmi ke nema kenan? Oho. Har yanzu 90% na samarin mu ba mu iya sallah ba, ba mu iya wankan janaba ba, ba mu san farillan alo ba, ba mu san sunnonin alola ba, ba mu san mustahabi ba, ba mu iya karatun shiga bayan gida ba. Duk wannan ba matsalar ku bace, ba ita bace abin da ya kamata ku koya wa mutanen ku. Dan karatun da kuke zama ma ku yi da a musulunta yanzu kun daina yi. Malaman addini mun zama malaman social media. Kowa babban burin shi a duniya shine idan ya hau mumbari zai yi wa'azi, in dai zai yi wa'azin awa 10, to yana so ya samu minti 1 da zai yi wani maganan da zai yi trending, saboda dama ba dan Allah ake yi ba. Wani sako kuke so ku isar? A'a, kaskantar da annabin ne cewa takalmin shi bai da darajan, ko kuma menene? Wannan ita ce abin da take damun mu. Ina ruwan mu da wannan maganan? Mu musulmai ne da aka haife mu cikin musulunci. Tun muna yara abin da muka sani shine muka gani a Kur'ani da hadisai shine ba abin da ya fi Annabi Muhammad daraja. Akan wannan muke. Me yasa za ku zo kuna ɗauko mana wasu maganganun da kullum a'a kaskantar da annabin ake so a yi bai kai ba ne? To wannan maganar da ake mu amfanin me za ta mana? In kai magana a ce kashi da Allah jama'a, da Allah wayannan malaman, da Allah in za ku tsaya ku koya mun mutane addini, ku fahimtar da mutane darajar Annabi Muhammadu wa'anda ba musulmi ba su gane waye addinin naku, waye annabin naku, su shigo ku yi. Amma wallahi in dai irin wayannan topic din za ku dinga ɗaukowa na kaskantar da annabi ko a kaskantar da wani abu da ke tare da shi ko dan duk fa wannan abun fa ba wai dan wani abu ake ba. A'a, shi dan izala burin shi ya bata wa dan ɗarika ne, dan ɗarika ya bata wa dan izala. Tunda na gane cewa a kabari Allah ba zai tambayoyin da aka ce za a mun a kabari babu tambayar cewa me haƙida ta, na gane riƙe haƙida ko in ɗauki cewa sai na burge wani ko na ɓata ma wani ba aiki na ba ne, ba a gaba na yake ba. Me haka? Wannan topic ɗin da kuka ɗauko takalmi, me kuke so ku isar wa duniya? Me kuke so ku isar wa duniya? In maganan daraja ne, maganar darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Inda ake ajiye takalmin Tinubu aka baka kuɗi ka je gun baka isa ka je ba, ya fi ka daraja wallahi. Bare takalmin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani sako kuke so ku isar wa duniya? Kwanaki an ce iyayen Annabi na wuta. A'a, yau an ce kaza. Wa'annan hadisai in ma a hadisai kuke ɗaukowa, wani sako kuke so ku isar mana? Mu wa'annan abun muka ce muku muke buƙata. Ba mu iya sallah ba, ba mu iya addu'a ba, ba mu san farillan salloli ba, ba mu san farillan alola ba. Abin da muke so mu sani, yaya za mu bauta wa Allah? Wa'annan ayoyin da kuke nemowa da hadisai mu ba su muke buƙata ba. Ku koya mana addini kawai, ku koya mana addini. Wanda ba musulmi ba, haba malam, ai malamai sun tafi. Da yana wahala a cikin azumin Ramadana a ce azumi ya kai 11 kamar rana ta yau, baka sama da mutum ɗaruruwa sun musulunta ba. Amma ina nan a social media har yau ban ga wani mutum da ya je dan wa'azin da ake a masallaci ya musulunta ba. Wa'azi ne kawai za a yi, dan izala ya tsine wa dan ɗarika, dan ɗarika ya tsine wa dan izala, kowa kawai in dai ba haƙi da shi kake ba kai ba musulmi ba ne. Idan haka yadda kuke da'awar ku haka annabi yayi, da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza, Sayyidina Abubakar duk da ba shiga addinin musulunci ba. Annabi yayi wa'azi ne cikin salo, cikin hikima. Laifi kake ba za a fito ƙarar a nuna maka laifi ba, dai a nuna ma kuskuren abin da kanka je ka daina, ba za a tozarta ka ba. Koyi yadda ake wa'azi, yadda annabi yayi wa'azi ya janyo sahabbai suka zama musulmai, haka ya kamata a ce kuna mana wa'azi. In haka annabi yayi wa'azi yadda kuke da ambatan suna da tsinuwa da ashar, wallahi wallahi da sabon nan duk ba zama musulmai ba yanzu. To alhamdulillah na tura sako, sako ya je inda nake so ya je, sannan kuma an turo min sako kuma sako ya riske ni. Insha Allah yanzu kuma zan ƙara turo wani saƙon, na san zai je inda nake so ya je.
Iska na TikTok, tsofin mawaka Na ga wani tsohon mawaki tubabbe da ya fito yana yin magana, yana cewa wai me amfanin wannan maganan? Me amfanin wannan maganan? Ana yi ne domin 'yan izala su bata wa 'yan ɗariƙa rai, 'yan ɗariƙa su bata wa 'yan izala rai. Yawa. To bari ka jin gaya maka cewa ke wai a koma a je a koya wa mutane tsarki, har yanzu mutane ba su iya tsarki ba, har yanzu ba su iya alola ba, har yanzu ba su iya kaza ba. Kai baka iya tsarki da alolan ba, dama ka zo kake shiga wannan magana? Baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan magana? Eh, baka iya tsarki da alola ba kake shiga wannan magana? Wani yaro ne dan Jos, tubabben mawaki. To ka kama kanka, ka san kadara nafsika, ka san kadara nafsika. Wannan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi littafi ne da tattara bayani akan ilimi da falalansa. Ka je ka yi karatu tukunna in kana so ka sa baki a hidiman addini. Me wannan littafin Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya rasu kusan shekara ta 433, yanzu ya kai shekara 1000 da mutuwa. Wannan littafin ya kai kusan shekara 1000 da ɗori a duniya. Tuntuni aka tattara. In kana so ka yi magana akan addini, me ya kamata ka je ka yi? Ka nemi ilimi. Sunan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, matattaran bayani akan ilimi da falalansa. Ka ce ba mu koya wa mutane sallah da tsarki ba, to Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da kai.
To alhamdulillah Ale Jamilu. Bari in ƙara maimaita abin da na faɗa a wancan bidiyon ya tunzura ka ya ɓata ma rai ka fito kake wayannan maganganu. Idan da yadda kake hawa mumbari na addinin musulunci da sunan kana wa'azi, yadda kake wannan wa'azin naka cikin fushi, cikin izza da nuna gadara da kuma habaice-habaice, sannan kana wa'azin cikin gori har da gorantawa. Inda haka fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi yayi wa'azin shi, da yanzu sahabbansa irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, su Hamza, su Usman, su Bilal da sauransu duk da ba su karɓi addinin musulunci ba. Dan da ba su da lokacin ma da za su zauna su fahimci menene saƙon da annabin ya zo da shi, saboda ya isar da saƙon ba ta hanyar da ya kamata ba. A matsayin ku fa na malamai da kuke ikirarin cewa ku magada annabawa ne, duk da yanzu dama kun rabu kashi biyu, akwai malamai magada annan baya, akwai magada annabawa. Abin da na faɗa a wancan bidiyon kenan ranka ya ɓaci. Ka zo kana magana kana mun gori wai tubabban mawaƙi. Shi tuba asali ya samu. Cikin sahabban annabi akwai sahabban da har yaƙi sun yi tare da annabi, suna neman rayuwar su kashe annabi, amma suka zo suka fahimci gaskiya kuma suka karɓa, ba kuma su bar duniya ba sai da suka samu stamp ɗin cewa 'yan aljanna ne. So tuba asali ya samu. Alhamdulillahi mu da da muke mawaƙa, a mawaƙan ma ni barin gaya maka, tunda na bar waƙa ban taɓa ganin ɗan iskan mawaƙi iri na ba, saboda duk wata waƙar bura uba da ka sani a Najeriya ni na yi ta. In dai ka san waƙar zagi da ta yi suna a Najeriya, to waƙoƙin Aminu J Town ni ne nan na yi su wallahi. Amma lokaci ɗaya na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau, na ji na ajiye kuma ne taubatan nasuha. Tunda na ce na bar waƙa har yau wallahi ban sake yi ba. Allah ya karɓi tubana. Sannan kana maganan gorin ilimi, ka fita ƙasashen waje, ƙasa guda bakwai ko nawa kake magana. Duk fa wannan yawon da kai fa baka fa dawo mana Najeriya da wata sabuwar ayar da babu ita a Kur'ani kai kaje ka nemo ta ba. A'a, duk abin da ke cikin Kur'anin ne dai ka kasa haƙuri a koyar da kai a gida. Duniyar ilimi Najeriya kaga sai ka fita bala ja'unka. Sannan da kake maganan wai zafin kai, dama Sheikh Jafar ya ce akwai wasu da za su zo ku kai ba kai. A'a, kawai abin da na sani shine idan na ci mutuncin kama a nan ko na zage ka, duka ba abin da zai ribace ni. Wallahi Jamilu, duk duniya da ka gani ina girmama mutumin da yake amsa sunan malanta, saboda ina son addinin musulunci. Ina ɗaya daga cikin mutumin da nake yaƙi a social media na cewa a daina cin mutuncin malamai. Amma in ba haka ba ka faɗa min maganganun da wallahi wallahi ina da amsar su. Mara kunya ne ni fiye da duk yadda kake tunani. Da muka ce mun bar iskanci, ba wai sai da rigar iskancin muka yi ba, rataye ta muka yi, in muka ɗauko muka mayar ba za a zauna lafiya ba. Amma duka wannan ba shi ba ne. A yau zan iya mutuwa in koma ga Allah. Duk abin da na yi mai kyau, an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To ni cikin bidiyon ka akwai abubuwan da ka faɗa wanda suka ɓata min rai sosai har ga Allah, amma na yafe maka. Ko a lahira kar Allah ya tsaida ni da kai akan wannan abin da nake jin cewa kamun.
Kai ma duk abin da na faɗa a bidiyon da kake tunanin kai nake yi ko kuma na zagi ko cin mutunci, ina roƙon alfarma a yafe min don Allah. Wannan alfarma na roƙa don Allah, duk wanda a bidiyon da na yi na ɓata mai rai, na janye kalaman da kuke ganin ɓatanci ne gare ku ko na taking side, wannan alfarma ce. Allah ya sa mu dace.
Jama'an Najeriya, in arewa ta kama da wuta, a kama yaƙi, wallahi wallahi tallahi da hannunku, da hannunku, tunda kun san gun da Aminu J Town yake zama, kun san gun da Kun san su, ba ku san su ba.
Ku ji abin da yake faɗa da kyau.
Kuna ta kallon irin abin da suke ta ma addinin Kiristiyaniti a Najeriya. Shi Baban Chinedu.